'Yan bindiga sun yi garkuwa da masu bautar ƙasa a Najeriya. El-Rufa'i ya ce mutanen Nijar da na arewacin Najeriya al'umma ɗaya ne. Gwamnatin tarayya na shirin rusa gidaje 600 a birnin tarayya Abuja. Gwamnatin jihar Borno ta sha alwashin ci gaba da raba kaya ga marasa galihu a jihar.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labarun rana na taskar watsa labarai na Fara'a TV. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labarun. Ni ne Nura Muhammad. Bayanan da majiyarmu ke samu daga jihar Zamfara na cewa 'yan bindiga sun yi garkuwa da wasu 'yan bautar ƙasa takwas a lokacin da suke kan hanyar su ta zuwa jihar Sokoto, inda aka tura su don yin aikin bautar ƙasa. Tun da farko ɗaliban 11 sun shiga motar haya mallakin gwamnatin jihar Akwa Ibom da nufin zuwa jihar Sokoto, inda aka tura su don aikin bautar ƙasar. Sai dai fitarsu daga birnin Gusau ke da wuya 'yan bindigar suka far musu. Rahotannin sun nuna da cewa uku daga cikinsu sun yi nasarar tserewa, sai dai 'yan bindigar sun samu tafiya da guda takwas da kuma direban motar a cikin daji. Wani jami'i daga kamfanin motocin da ya nemi a sakaya sunansa ya ce ba zato ba tsammani suka ga 'yan bindigar a tsakiyar titi, abin da ya tilastawa direban motar taka burki, nan take kuma aka yi awon gaba da su. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufa'i ya shawarci ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma (ECOWAS) da ta dakatar da shirin amfani da ƙarfin soji wurin shiga tsakani a jamhuriyar Nijar. A cikin wani saƙo da El-Rufa'in ya wallafa a shafinsa na X, wato Twitter, a ranar Talata, ya bayyana mazauna arewacin Najeriya da Nijar a matsayin 'yan uwan juna. Tsohon gwamnan ya yi wannan gargaɗin ne biyo bayan sanarwar da shugaban tsaro na ƙungiyar ECOWAS ya yi cewa a shirye suke su yi amfani da ƙarfin soja domin dawo da hamɓararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum kan mulki. A taron da suka yi na ƙarshe a ƙasar Ghana, manyan hafsoshin dakarun ECOWAS sun ce sun tsayar da ranar da za su tura dakaru zuwa Nijar domin tunkarar gwamnatin mulkin Janar Abdurrahman Tchiani domin dawo da mulkin dimokuraɗiyya. To annan kuma cikin yunƙurin dawo da gyare-gyare da saisaita babban birnin tarayya Abuja, akwai yiwuwar gwamnatin tarayya ta rushe gidaje aƙalla 6,000 ga unguwanni marasa galihu guda 30 waɗanda aka yi su ba bisa ƙa'ida ba a birnin tarayyar. Ministan babban birnin tarayyar Abuja Nyesom Wike shi ne ya bayyana hakan jim kaɗan bayan kama aiki a ranar Litinin. Ya ce za a rusa dukkanin gine-ginen da aka yi ba bisa ƙa'ida ba a cikin babban birnin na Abuja. Rahotannin sun bayyana cewa akwai yiwuwar rusau ɗin ya shafi unguwannin da suka haɗa da Apo Mechanic Village da Benzon da Dawaki da Dei-Dei da wato da Durumi da Dutse da Garki da kuma Garki Village. Sauran sun haɗa da Gishiri da Gwagwalade da Idu da Jabi da Kado Village da wato da Karmo da Karshi da Karu da Katampe da KTT Village da Kunduma da kuma Kabusa da Nimfa Village da Kubwa da Lokogoma da Lugbe da Mabushi da Mbepe da kuma Nyanya. Kazalika wasu daga cikin mutanen da suka mallaki filaye a Abuja ka iya rasa filayen saboda hukumar babban birnin tarayyar ta ayyana su a matsayin haramtattu. Gwamna Baba Zulum na jihar Borno ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da rabon kayan tallafi na abinci ga marasa galihu da al'ummomi da tashin hankali ya shafa a tsawon mulkinsa. Zulum ya bayyana hakan ne a yau Talata a Maiduguri yayin da yake ƙaddamar da rabon kayan tallafi na gwamnatin tarayya ga gidaje 1,000 a jihar. Zulum ya ce yayin da gwamnatin tarayya ta samar da gidaje 100,000, gwamnatinsa na samar da ƙarin gidaje 300,000 don su zama 400,000.
Ya bayyana cewa lamarin Borno ya sha bamban saboda wasu yankunan da 'yan wato da 'yan tada ƙayar baya suka ɓarnata, kuma har yanzu waɗanda suka dawo wato ba su samu cikakkiyar damar shiga gonakinsu ba, don haka akwai buƙatar a ci gaba da tallafa musu. To duka-duka abin da ya sauka kenan a cikin labaran, madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, musamman wanda ya tace labaran tsaf Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure da taimakawa Salisu B Muhammad, sai kuma Aisha Mustapha Gusau, ni da na karanto Nura Muhammad ke cewa sai an jima.